Sura ta gaba, suratul Duha. Suratul Duha ita ce sura ta 93, tana kunshe da ayoyi 11, sura ta kuma da take mai kiya. Ya Allah ce.
بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى.
Hadisi ya tabbata.
An arabu qarrabaka منذ ليلتين أو ثلاثة, rana biyu ban ga ya gama kusa da kai ba ko kwana uku yau. Kana faɗin wannan magana fa anzala Allah azza wa jalla, sai Allah ya saukar da wannan aya: wadduha, ina rantsuwa da hantsi, wannan sura kenan. Wal layli idza saja, ina rantsuwa da dare idza saja, lokacin da ya lulluɓe da duhunsa, ya lulluɓe sasannin duniya. Ma wadda aka rabbuka, Ubangijinka bai ban kwana da kai ba, wa ma kala, kuma bai fushi da kai ba. Idan an ce kala fi'li madi, yakli fi'li mudari, alqila shine masdar. Sukan ce alqila da yawa kafin kasra, ko a ce alkala da ya mata fasaha. Amma idan an ce kila, to alifin din za ta zanto makasura. Amma idan an ce kala bi fatahil kaf, alifin din za ta zanto mamduda. Kala yakali kilan, kala yakali kala'an. Ina fata an fahimta. In an yi fataha da ka, to alifin din za ta zanto mamduda. In an yi fataha da ka, za ta zanto makasura kenan. Ina fata an fahimta. Alkila kuma shine yin abu. Wannan yake cewa inni li amalikum min al-qalina, ni kan ina daga cikin masu kin mummunan aikin, wato annabi lokacin yake faɗa wa mutane. An gane ko? Ma wa ka rabbuka, Ubangijinka bai ban kwana da kai ba, wa ma qala, ko bai kika ba, ai ma abu kada abada Ubangiji subhanahu wa ta'ala bai ki manzansa sallallahu alaihi wa sallam. Shine wa baka. Walal akhiratu khairun laka min al-ula, walal akhiratu, lalle ita gidan lahira da sakamakon da Allah ya bani a ciki, khairun laka, shine bi maka alkhairi, min al-ula, sama da gidan duniya da irin kayan alatin da ke. Wala sawfa yu'tika rabbuka, da sannu Ubangijinka zai maka baiwa, fatar da har sai ka yarda da irin wannan baiwar da zai maka. To wannan al'ata din da Allah zai maka a nan gidan duniya ne ko a lahira ne? Waɗansu malamai sun fassara shi da ata ad-dunyawi, wato kyauta ko baiwa da Allah zai wa manzon sallallahu alaihi wa sallam ta nasarori da za a ci a wajen yaki, a buɗe garuruka da ana cikin talauci, a zo a samu ganima, a samu wadata. Musamman lokacin da aka buɗe Khaibar, da dama daga cikin sahabbai, Abu Hurairah yake cewa waɗansu daga cikin sahabbai ba su fara koshi ba sai bayan an buɗe Khaibar. Tun farkon musulunci a Makka shekara 13, duk ana zama ne na kazaran kada hanyo da akwai gobe babu. Ina fata mun fahimta. Aka zo shekara 7 duk haka ake. Manzon Allah ma sai a yi wata biyu a gidansa ma ba kunna wuta ba, sai dai a ci dabino da ruwa. To amma lokacin da aka buɗe Khaibar sai aka sami wadata, saboda wuri ne na ƙasar noma, sai aka amfana da wannan amfanin gona din. Ina fata mun fahimta. To wadansu suka fassara shi da baiwa da za a yi masa ta duniya, sawa'un a ba shi kai tsaye a lokacin sa ko baiwa da za a yi wa sahabbansa. Domin da kansa manzon Allah lokacin da yake da rai yake faɗa wa sahabbansa cewa na yi Allah ya yi min alƙawalin taskar Kisra da taskar Kaisar sai ta dawo hannun musulmi. Taskar sarkin Romawa da sarkin Farisawa, mutanen Fasha, gaba ɗaya sai ta dawo ƙarƙashin addinin musulunci. Haka ko abun ya tabbata lokacin Umar dan Khattab. To kaga shine wala sawfa yutika rabbuka fatarda. Wadansu kuma suka fassara shi da cewa a kyauta ta lahira da Ubangiji subhanahu wata'ala zai maka, irin gidan karama da ake ɗauki manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da shi shine wasila, da kuma tafkin alkawfara wanda shi kadai aka bai wasila al'ummarsa sallallahu alaihi wasallam. Shine wala sawfa yutika rabbuka fatarda. Wato kenan kaga a nan gurin bai kamata mutum ya damu da duniya ba ko ya bakin cikin dan ta kuɓuce masa. A'a, bakin cikin sa idan wani aikin alkhairi na lahira ya kuɓuce masa. Manzo Allah ce ma ana wa dunya, inna ma ana wa dunya karakibin istadalla tahta shajaratin thumma raha wa tarakaha. Yace tsakanina da duniya, matsayina ne da duniya kamar matafiyi ne ya zauna jikin wata itaciya ya ajiye kayan da zan yi dan huta, bayan an jima ya kwaje kayan sa ya barka. Yace to kamar haka ake son mutum ya ɗauki duniya. Akan hanya kake ta zuwa lahira, duniya ta tsaya kamar matafiyi ne ya sa gindin itaciya zai dan huta. Kaga bai zo wurin zama ba kenan. Sai Allah ya
ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى. فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث.
Ubangiji ta ala yake cewa alam yajidka yatiman, in Allah bai same ka ba kana maraya, fa awa sai ya taro ka, ma'ana ya baka kariya shi da kansa subhanahu wa ta'ala. Daga Allah an haife shi maraya don bai tozale da mahaifinsa ba. Wa wajadaka dallan fa hada, kuma Ubangiji ya same ka dallan baka da shiriya, fa hada sun shiryar da kai din. Abin da ake nufi da rashin shiriya, rashin wani littafi saukakke a kanka. Fa hada sun shiryar da kai, ma'ana sun saukar maka da littafi na musamman. Lafazin abdalal kamar da in kuma ta ba cikin sautin Yusuf mun yi bayani a kansa, yana ɗaukar ma'anar bata, shine mutum ya kauce wa tafarkin gaskiya. An gane ko? Sannan lafazin abdalal yana ɗaukar ma'anar adamul ma'arifati bi shay, rashin sani. An gane ko? Sannan lafazin abdalal yana nufin wato ainihin ɓoyuwar abu cikin wani abu, kamar ka zuba mai a cikin dambu ko cikin wake da shinkafa, bayan ka zuba za ka ganshi ya ɓoye a ciki. Ina fata an fahimta. To duk wannan ana kiransa abdalal a cikin harshen Larabci, adamul ma'arifa, rashin sani. Kamar yadda ƴan uwan annabi suke ta inna abana la fi dalalin mubin. A nan ba suna nufin baban su annabi Yaqub ya zama tabbatacce halakakke wanda baya son tafarkin musulunci ba. Dai in sun yi da aure haka za su zama musulmi ba? Ba za su zama musulmi ba. Amma abin da suke nufi da dalal shine adamul ma'arifa, wato rashin sani. Su a fahimtar su yaya za a yi fifita Annabi Yusuf da kannunsa wanda su ne kanana a kanmu, mu zarata mutum 10, wa nahnu usba, majiya ƙarfi mutum 10, sai a fifita yara ɗan ƙanana guda biyu a kanmu. An rage sanin amfanin mu ne ya kawo haka. Inda ya san amfanin ƙarfi majiya ƙarfi, yaya zai fifita yara ɗan ƙanana a kanmu? Ina fata an fahimta. Haka suke nufi, amma ba suna tuhumar cewa baya kan tafarki su yabi. Da Yusuf wa akhuhu ahabbu ila abina minna wa nahnu usba inna abana la fi dalalin mubin. Haka lokacin da yake inni la ajidu ruha Yusuf laula an tufannidun, sai suka ce qalu tallahi innaka la fi dalalikal qadim. Kana nan da suke rufin sanan nan naka irin da ma'ana wancan wanda suka faɗa a farkon sura. Kaga nan ba ka tuhumar cewa baya kan tafarkin musulunci, dai idan haka suka nufi da su ba za su zama musulmi ba. Ina fata an fahimta. Adamul ma'arifa shine abdalal. To kuma shi ake nufi a nan gurin adamul ma'arifa, rashin sani. Kafin a saukar da alqur'ani akan manzon Allah bai san alqur'ani ba. Kafin a wajen masa sallah a daren Isra'i bai san sallah ba. Kafin a wajen masa zakka a Madina bai san zakka ba. Kafin a yi masa wahayi baya san abu, sai bayan an masa wahayi ya sani. Haka Allah ce wa ma kunta tatlu min qablihi min kitabin wa la taqutuhu bi yaminik idan lartaba al-mubtilun bal huwa ayatun bayyinatun fi suduril ladina utul ilm wa ma yajhadu bi ayatina illa zalimun. Ina fata an fahimta. Haka yake wa ma kunta sawiyan fi ahli Madina tatlu alaihim ayatina walakinna kunna mursalin. Haka kuma yake wa ma kunta bi janibi tur idh nadayna. Kaga duk nan gurin yana ture maka rashin sani. Ba ta nan lokacin da muka yi munajati da Annabi Musa alaihi salam, ba ta nan a birnin Madina lokacin da wanda Annabi ya je musu ya suka kije aka halaka da su, ba ta nan lokacin da kaza da kaza da kaza ya faru. Duk wannan yana nuna manzon Allah bai san lokacin a sanar da ina fata fahimta. Kuma da kawo kisar malamar wannan ko Ubangiji ta'ala ce da shi zalika min anba'il ghaibi nuhi ilayka wa ma kunta ladayhim, ba ta wurin yuzilquna kalamahum ayyuhum yaqtul Maryam wa ma kunta ladayhim iz yaktasimuna. Kaga sai anba'il ghaibi nuhi ilayka, labarin gaibi da muke maka wahayi kafin a maka wahayi ba ka sani ba. To shine nan gurin ma wajadta dallan fa hada, ya sami ka ba ka sani sai ne sai sanar da kai, ba ka da ilimi sai ilmantar da kai. Ina da rubun fahimta. Ba wai a'a, wato akwai kalma da marigayi ake da wasan huɗu da Allah da ƙasar gafara ya amfani da ita wajen harshen wajen fassara wanda su jawo aka yi zage ta ga sani. Dan da zai fassara to wanda ka dalan da ya same ka ba ka da ilimi jahili sai ya sanar da kai. A cikin da ya ce manzon Allah jahili ne. Sai aka ɗauki wannan kalma aka riba ta. An ya ce manzon Allah inna lillahi wa inna an ya ce manzon Allah jahili. To ni ne ya faɗa manzon Allah ko Allah ne ya faɗa maka? Ni da kai da mu da su da mu sai ce manzon Allah jahili, amma Ubangiji ya ku ne ba. Sai ne da abin da Allah ya faɗa cikin Alƙur'ani. Sai kuma ai da za a yi ba shi. Ina ba an fahimta. Matsala da abin da ya kamata a ce in mutane suna kan gyara ko su ce kalmar jahili ta yi nauyi a baka. Ya same shi ba ya da sani ya sanar da shi. To amma da yi bambanci. Ma'anar da yake sai dai kan a cikin Hausar ya same shi jahili ya ilmantar da shi, ya same shi ba ya da sani ya sanar da shi. Ta ji sauƙi ko? To in ma akwai wani abu da za su ce da haka za su Amma sai kasance an ɗauki fikira ɗin gaba ɗaya min asasiya don su a ƙa'ida waɗanda suke da guluwi cikin tasawufanci suna ganin manzon Allah ya san komai, suna ganin manzon Allah ya san har gaibi, wanda kuma wannan ba gaskiya ba ne ba. Manzon Allah bai ba duka komai shine duk abin da Allah ya sanar. Manzon Allah bai san gaibi ba, gaibi Allah ne yake san ta. Ina ba ta fahimta. To amma idan abokin adawarka na san dama ya cutar da kai, sai ya rubuta wata kalma wanda ta iya ɗaukar ma'ana kaza, ta iya ɗaukar ma'ana kaza, sai ya karkatar da ita zuwa ga mummunan ma'ana don ya kore mutane ga barinta. Hakan da suke don su kore mutane daga ƙarƙashin su, kaga dole su nasara ba. Karshe dai jama'ar ƙasar nan sun fahimci mu daga wata Abubakar Mahmud Gumi sama da su yadda aka fahimce su. Kuma kwanaki nake faɗa wani malami a Kaduna, nake cewa abin da marigayi faɗa Abubakar Mahmud Gumi Allah ya baki, inda wani malamin ɗariƙa ne ya samu wannan da yanzu an fara zartan kabarinsa. Domin karama guda biyu ta bayyana manya manya. An fahimta ko? Karama ta farko shi ne marigayi a saka Muhammad Abubakar Gumi ya rasu, Allah ya kansa da gafara, da yana da rai ana rigima da shi karan kansa, yanzu bayan ya mutu kuma ana rigima da kafin kansa. Kaga sun za a ga a cikin mutunci a cikin rediyo Kaduna, sai ka ji wani malami ya gari yayi zage zage, ba malamin ba ne kafin kansa. Da Allah wannan ba karama bace ba, kan mutu ana rigima da kafin kansa, ana ta zage ta ana ƙara masa lada. Shi ko da zage kowa dole kan cikin kabarin. Kuma ba karama bace ba. Sannan tsammanin su bayan malam ya riga ya bar duniya kuma su ne za a ɗauke su a matsayin su ne malamai. Kar a yi fatawa a wurin kowa sai su, kar a ji kowa sai su, kar a yi komai. Sai kuma almajiran almajiran malam suka fito. Kuma suka fi su haske. Suka yi zamani da malam a wulakance a kaskance, malam ya fi kima da daraja. Suna ci gaba da zamani da almajiran malam a wulakance a kaskance. Almajiran malam sun fi su kima, sun fi su daraja, an fi yarda da magana su sama da su. Sun manta sirrin, sirrin shi ne suke sunnar Manzon Allah. Shi ne hasken, shi ne darajar, shi ne kimar. Su sun je sun ɗauki bid'a. Kaga an yi musu kamun ga a kasuwa, ma'ana an da tanki su kenan a kasuwa. Su ko almajiran malam sun suka roƙo sunna din. Manzon Allah kuma addu'a yi, nazzara Allahu imra'an sami'a maqalati fa wa'aha fa addaha kama sami'a. Fa rubba muballighin aw wa'a min sami'a. Yace Allah ya haskaka, Allah ya inganta, Allah ya kwalliya da dukkan mutumin da ya ji magana ta, ya haddace ta, ya isar wa wani suna yi. Manzon Allah ya wannan addu'ar ba za a ga lafiya ta da wallahi kuma ta haske sai dai duk da Allah. Wa wajadaka dallan fahada, Ubangiji ya sami ka ba ka da ilimi sai ya ilmantar da kai. Wa wajadaka a'ilan fa'agna, Ubangiji ya same ka a'ilan ba ka da wadata, kana talaka, fa aghna, sai Allah ya wadatar da kai. Wato irin wadatarwa Allah ya wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, waɗansu malamai suka ce Allah ya masa wadatar zuci ne, ga shi babu din amma ya fi mai akwai kwanciyar hankali da zama na walwala sallallahu alaihi wa sallam. Waɗansu kuma suka ce a'a, Allah ya yi masa wadata irin ta shi manzon Allah, dan shi manzon Allah bai riki dukiya da yawa ba. Sai ya Allahumma ja'al rizqa ali Muhammadin kafafan, da ya Allah mai yadda arzikin iyalan gidan Annabi Muhammad ya zanto kafa. Idan an ce kafa shine ya isa ta ko ba mai ko ba nama. Ina fata mai ba a yi talliya ba amma ba a kwana da yunwa ba. Shi ne kafa abin da manzo Allah ya roƙa ne, shine wadata. Yace baya san sama da haka. Sallallahu in ya san sama da haka Allah sai ba shi. Amma sai mu kafa. To a cikin kafa kuma kaga babu wahala da yawa. Dan tambayoyi ba za su yi ba. An gane ko? Ina wa dirka a'ilan fadan. Fa amman yatima fala taqhar. Amma maraya fala taqhar, kada ka rinjaye shi akan hakkinsa. Ko ce zaka ƙwace masa gida ko gona ko fuloti. Jiya jiyan nan wata bayar Allah ta rubuto takarda cewa mijinta ya rasu, sai ya barta da 'ya'ya, sai kanan mijin wato kanan mahaifin yaran kenan, sai ya karɓe dukiyar ƴaƴan gaba ɗaya ya haɗa cikin yaransa, ya barta ita da ƴaƴan cikin wahala. Menene da hukuncin haka cikin addinin musulunci? Sai mu ce yanzu ga ranar da za mu ansa miki ta zo. Allah ya ce fa ammal yatima fala taqhar, amma maraya kada ka rinjaye shi akan hakkinsa. Idan ka karɓi dukiyar maraya ba shi halatta ka kashe ko kwabo a ciki, sai fa abin da yake wahalar ka ne. Alal misali,
Ka karɓi dukiyar maraya tana hannunka, 100,000, 200,000, miliyan 1, sama da haka, kasa da haka, shi kake gudanar da kasuwanci don saboda a samu riba a ciki, a ciyar da su abinci, a yi musu sutura, a tabbatar da wurin kwanan su, a tabbatar da kiwon lafiyar su, a tabbatar da kuɗin makarantar su, a sa su makaranta ingantacciya, su sami ilimin addini, su sami ilimin boko. Duk wannan a ciki za a riƙe musu wannan hidimar. Kana kasuwanci kuɗin na ƙaruwa. To yayin da kake kasuwanci kuɗin na ƙaruwa, kai ɗin nan ɗaya daga cikin biyu ne. Amma idan to kai kanka kana da jarin ka mai ƙarfi, sai ka sa nasu a ciki, to ba shi halatta, bai dace ba ka ce za ka ɗauki ladan aikinka. Ko ladan aiki ba za ka ɗauka ba. Ko ya zanto kai talaka ne, ba ka da komai, amma ka iya kasuwan ne, ba jari, sai kuke gudanar da na maraya. To ya halatta ka ɗauki ladan daidai wahalar. Mukaddara in ka da kira wani ka ba shi wannan kuɗin ne, kasuwanci aka samu kaza, nawa za ka ba shi a tsakaninka da Allah in dukiyar ka ce? To wannan abin da kake jin in dukiyar ka ce shi za ka bayar wani lada, to shi ne za ka ɗauka a cikin dukiyar maraya. Yan a cikin ranka wani ya yi aiki iri kaza, 200 zan ba shi, amma kai yanzu da kai wa maraya wannan kuka ɗauki 300, 100 haramun. Ina da dama suka ɗauki dubu ya, amma in kai mai da su dama kana da kuɗi, yanzu ka haɗa da naka mana kai kana da miliyan 2, miliyan 3, ga miliyan 1 ta marayu an bar maka, kai kana da 500,000, ga 500,000 ta marayu an bar maka. Ana gudanar da kasuwanci da a rubuta da lissafi, kana ce da su abinci cikin kuɗin su, duk abin da kake kane kana rubuta, abin da kake kaza kana rubuta, abin da ka rubuta kuɗin makaranta kana rubuta. Sannan kuma ribar su kana rubuta. Da an zo ƙarshen shekara ka zo lissafi, ga jarin ka 500, ga jarin ka 500, sai a buga a ga kuɗi nawa kenan. An samu ribar naira 500,000 kuma. To shi kenan, 250,000 naka, 250,000 na kuma rayu. Sai a duba a ga nawa ka kashe musu, nawa ne kuma ya faru a kan 500,000 ya zama 600,000 ko 600,000. A ci gaba da lissafi haka za ka yi har ya zuwa lokacin da za su girma. Idan sun girma sun balaga ba, sai in ka hango natsuwa ta tare da su, sai ka kira yaron shaidu, malam wani da malam wani da wani da wani, ku zo, dukiyar marayun nan lokacin da na karɓa kaza ku ga ta a rubuce, rana kaza ga watan kaza ta shigo hannuna. Duk shekara ga abin da nake gudanarwa a kasuwanci, shekara ta kaza ga abin da aka samu, shekara ta kaza ga abin da aka samu, ga iskan duka, ga kaza kaza, ga balance na dukiya, an kasa kaza, ga yanzu abu ya saura. Yanzu sun yi yayo, sun kammala makaranta, sun zama mutanen kansu, zan danka musu wannan amana a hannu. Jama'a ta zama sai da ya ɗauka idan ta. Wannan shine wajibi ga mutum yayi. Haka ayoyi suka bayyana cikin suratul Nisa. Da aka ce in kana da shi ne kar ka ɗauka, Allah ne faɗa. Man kana ghaniyan falyasta'fif. In mai da shi ne ka kame, kar ka fito kuɗi. Da aka ce in kai talaka ne ya halatta ka ɗauka daidai ruwa daidai tsaki. Wa man kana faqiran falyakul bil ma'ruf. Ya ci ta hanyar da ta dace. Al ma'ruf wato abin da idan an ɗauki lebura ya yi aiki a rumfa, nawa ya kamata a biya shi a kowane mako ko a kowane yini ko kuma a kowane wata? Abin nan da al'adan gari ta gudana shi ake ba yara in sun kara kanti, shi ne sai za ka biyo kanka daga cikin dukiyar maraya da kake masa hidima in kai ba mawadaci ba ne ba. Shi ne salatu bil ma'ruf. Kuma da aka ce ba za ku dace da lokacin da ya girma ya yayo, wabtalu al-yatama hatta idza balagun nikaha fa in anastum minhum rushdan fadfa'u ilayhim amwalahum. Ku miƙa musu dukiyar. Idan an samu balagun nikaha, sun zama ɗalibai kenan. Anastum minhum rushdan, an samu shiriya da jituwa ta tare da su, ku miƙa musu. An gane ku? Yayin da za ku bayar, dan da aka ce ku bayar kuɗi, fa idza dafa'tum ilayhim amwalahum fa ashhidu alaihim. Ku kafa shaida. Duk da haka dan karku je ku kafa ko hada baki da shaida ku yi maguɗi, sai Allah ya kafa billahi hasiba. Allah ya isa mai lissafi. A gobe akwai ranar da sunan ta suna ranar sakamako, yawmal hisabi, rana ta kididdiga da bin diddigi tana nan. Kuma dan ka ƙara tsorata, sai Ubangiji ta'ala ce wal yakhsha alladhina law taraku min khalfihim dhurriyatan du'afan khafu alaihim falyattaqullaha wal yaqulu qawlan sadida. Dukkan waɗanda suke jin tsoron kar su mutu su bar ƴan yara ƙanana ƴan tara guda, yaran su wulaƙanta su tozalta, in kana son kar yaran ka su tozalta, to ka ji tsoron Allah game da ƴaƴan waɗansu da ke hannunka, ka faɗi magana ta gaske game da su. Takawa da alƙawari sabi shi ne abin da zai zai wa ƴaƴanka wata inshora ta musamman da za ta ba su kariya, ba inshora ta saya a kamfanin inshora ba. Falyattaqullaha wal yaqulu qawlan sadida. Idan duk baka ji wannan ba, sai Allah ce innal ladina ya'kuluna amwalal yatama zulman Inna ma ya'kuluna fi butunihim naran wa sayaslawna sa'ira. Duk wanda suke cin dukiyar maraya don zalunci, ko dai su yi leburanci da dukiyar maraya su ɗauki sama da abin da ya kamata, abin da ke shine haƙƙin su, ko su ƙwace dukiyar ma gaba ɗaya su cinye kawai don ƴaƴan uban su ne, ko su ƙwace fili, ko su ƙwace fuloti, ko su koye waɗansu gidajen su handame waɗansu. Maraya yaro ƙarami babansa ya bar gidaje 10, kai kuma kai kaɗai ka san guda 10 nan sai ka bayyana biyu, ka ce biyu ne kaɗai, takwas sai kuma ka cinye. Ko ya bar biyar ka bayar da ɗaya, huɗu ka danne. Dukkan waɗanda suke wannan Allah ce inna ma ya'kuluna fi butunihim nar, wuta suke ci a ciki, wuta suke ɗauka suke haɗiɗiya a ciki, wa sayaslawna sa'ira, kuma da sannu sun shiga wutar jahannama. Za ka zuwa Allah wannan shi ne ayoyi da Allah ya magana a kai. Mutane nan kasa ɗin ki masa in ma shi bai gida. Ki nemi a je wajen wani malami kuma ke ki nemi ƴan uwanki, wato mutanen mu suna kuskure. Kanwar ka za a zalunce ka suka ƙyale, ka tsaya ka kare ta. Ka tsaya ka kare ta. Kuma waye yake na yi kanin ka ba shi ke da cancanta da ya riƙe ƴaƴan nasa, waye ka ba a cikin mutunci? A kawo mana hujja waye ka ba. Uwa ta fi cancanta ta riƙe ɗanta. Ka sani ko uban na da rai ko aka rabu, uwa ce ta fi cancanta ta riƙe ɗanta sama da uban kansa, ba kai ba kani. Da baya baya kai. Uwa ta fi ka wannan matsayi. An rabu da mutum da mijinta, za ta riƙe ɗa manzon Allah ko ɗa uba ya zo zai ƙwace ɗa. Ta tafi wajen manzon Allah ta ce wannan ɗan ciki na ita ce da karɓar kansa lokacin yana ciki. Kunya ta ita ce dandamalin zamansa. Nono na shi ne abincinsa har ya zo ya da ko dai duniya yanzu wai kuma ya zama da mahaifinsa zai ƙwace shi. In ba shi manzo Allah ce anti ahaqqu bihi ma lam tanki. Sai kuka fi cancantar ki riƙe kayan ki matuƙar biki aure ba. Shi za ki riƙe ɗan ki ba da yake ƙwace ba ki miji. Hakki ne wannan cikin hakkokin mata ku ba da yayin ki ko riƙe. Kuma kai za ka kawo ƙoƙari a riƙe maka ɗan. Ko za ka biya haya inda ɗan zai zauna. Duka da bari. Da kuɗin makaranta da komai. Wallahi mutane su ji tsoron Allah su daina zalunci. To ballantana yanzu kuma babu wanda ya rubuta ta. In ka ga an ƙwace daga wajen uwa, ko ana jin tsoron ba musulma ba ce, kar ta kiristantar da shi ko ta yahudantar da shi, ko ana ganin fasika ce tana fasikanci za ta sa yarinya ta koyi fasikanci, ko ana ganin makiyayi yar giya ce yar marika ce, ba ta zanto rashi ba, ba ta zanto tsotsociya ba, to wannan sai a ƙwace binji imani in ta. Amma idan ba wannan ma ne sai ita ta riƙe ɗanta. To kun ga sai ki samu wanki ki masa zarfi, baban ki masa zarfi, yan uwan ki tsaya miki a kwato hakkin ƴaƴanki a baki a hannu. Wannan shine gaskiya. Amma wani kanin guda wallahi ba da wani ɗanki ya riƙe dukiyar wani ƴaƴan wanka. Ba ya da wannan a cikin addinin musulunci. Sai dai an ba a rasa kowa aka ba shi hukunci ko ita uwar ta ce ta amince, to sai a yi hukunci bisa ga wannan tsarin da muka ambata baya, bisa ka'idar zaman kenan. Fa amma al-yatima fala taqhar, wa amma as-sa'ila fala tanhar. Wa amma as-sa'ila, amma wanda yake mai roko, fala tanhar, kada ka hantare shi, kar ka masa tsawa ka ce ka suka bani wuri. Ibn Kathir ya ce a iya fassara ta da wa amma sa'ila, mai roko game mai tambaya game da addinin musulunci. Ya za ta duka me hukuncin kaza, me hukuncin kaza, al-mustarfi fala tanhar, kar ka masa tsawa. Ko kuma a fassara ta as-sa'ila wanda wata larura ta dole sai ya tambaye mutane, to agaza masa taimaka masa, to kuma fala tanhar, kar ka masa tsawa. Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith, amma ni'mat Ubangijinka ka yi bayanin ta in Allah ya maka ni'ima kar ka koyi. Allah ya maka ni'imar ilimi sai ka bayyana kanka dan jama'a su karu da iliminka. Allah ya maka ni'imar kuɗi to sai a ga alamar tattare da kai wajen abincinka, wajen kanka, wajen suturarka, wajen menene ka ba tare da almubazzaranci ba. Manzo Allah ya ce Ubangiji na sha'awar yana son idan ya yi wa bawansa ni'ima ya ga alamun ni'ima din tattare da bawa. An gane ko? To ina ga sai mu dakata a nan gurin saboda lokaci ya ga abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah ya ba mu lada, wannan muka kuskure Allah ya tsare mana.